أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na hadisai daga ko kuma kissoshi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirin da muke kawo muku wanda muke kissanta muku kissoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta ma sahabban shi, ya labarta ma wannan al'ummar tashi, al'umma mafi daraja. A yau ma kamar kullum mun zo muku da sabon shiri na ɗaya daga cikin kissoshin da suka zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma kissar Sayyidina Abu Hurairah ya rawaito mana ita daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmidhi ya hassana hadisin ya kuma inganta shi. Haka hadisi ashe ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da Allah ya halicci annabin shi, uba ga wannan al'umma gaba ɗaya, uban ɗan Adam, Annabi Adam alaihi salam, ya halicce shi, sai ya shafi bayan shi. Da ya shafi bayan shi gaba ɗaya, sai duka zuri'ar shi wadda za a haifa, za a halitta tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Ba ku manta ba, Annabi Adam shine Abul bashar, uban ɗan Adam, shine mutum na farko wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta da hannun shi, kuma shine Allah halitta da ƙasa ko kuma laka, sannan kuma daga nan aka yi ta haihuwar jama'a. Shine wanda Allah halitta ba uwa babu uba. Kuma da muka ce mu'jizar shi ko abin mamaki, in ma mutum zai mamaki, ya fi na Annabi Isa, saboda Annabi Isa ga mahaifiya, shi Annabi Adam ba uwa babu uba, Allah halicce shi ya busa mashi rayuwa. To lokacin da Allah halicce shi sai ya shafi bayan shi, duka zuri'ar shi waɗanda za su fito a cikin tsatson shi gaba ɗaya sai suka fito tsakanin idanunsu, aka ce sai ya zama akwai wani walƙiya haka da annuri. Sai Allah ya nuna ma Annabi Adam wayannan mutane. Sai can Annabi Adam ya ga wani mutum, annurin shi ya burge shi, sai ke tambaya Allah, Allah Maɗaukakin sarki, yake cewa, ya Allah, wannan waye? Sai Allah ya ce mashi sunan shi Dawud, zai zo cikin jikokinka na cikin 'ya'yanka, zai zo sai can ta al'umma ta ƙarshe, wato yana da nisa da annabin Allah Annabi Adam. Ya ce, ya Allah, a shekara nawa zai yi a duniya? Allah ya ce mashi shekara 60 zai yi. Idan kuka duba shekara 60 aka ƙiyasta da irin shekarun da annabawa suke yi ko kuma al'ummomi da suka gabata, shekara 60 shekaru ne wanda ba su da yawa. Ya ce, ya Allah, na ƙara mashi shekara 40 a cikin shekaruna. Annabi Adam ya ƙara ma Annabi Dawud shekara 40 a cikin shekaru. In ka haɗa 60 ga 40, shekara 100 kenan. Lokacin da Annabi Adam ajalin shi ya zo, mutuwa ta zo mashi, dama ya Allah ya gaya mashi shekarun shi. Sai mala'ika ya zo mashi cewa ya zo karɓar rai, saboda su annabawa ana gaya musu ranar da za su mutu, lokacinsu, kai ma ana ba su zaɓi. Sai mala'ika ya ce ma Annabi Adam, na zo in karɓi rayuwarka. Sai Annabi Adam ya ce, a'a, ai saura shekara 40. Ya ce, a'a, ka manta Zuri'arka akwai wani Annabi Dawud da ka ƙara mashi shekara 40, ka ɗauki shekara 40 cikin shekarun ka ka ƙara mashi? Ya ce a'a, ba haka ba, ya manta. Dama ɗan adam mai mantuwa ne. Malamai Larabci suke cewa sumiyal insanu insanan la'annahu kasirun nisyan. Wai an tsago sunan ɗan adam da suna insan saboda ga ɗabi'ar ɗan adam yana yawan mantuwa. Sai Annabi Adamu ya manta. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Adamu ya manta, ya yi mantuwa, zuri'ar shi kuma su ma za su ci gaba da yin mantuwa. Nan da nan ɗan adam ya manta, ya yi kuskure, zuri'ar shi shi ma za su ci gaba da kuskure. Wannan wanga abin da ya faru da Annabi Adam da kuma mala'ikan mutuwa, Allah Maɗaukakin Sarki a ƙarshe ya gaya mana abin da zai zo ya faru ga Annabi Adam alaihi salam ko kuma zuri'ar shi har ila yawmil qiyamati. Yawan mantuwa, yawan kuskure. Wannan ita ce kissan mu ta yau ta Annabi Adam. Don haka mu ƙara gyara zama domin mu ji darussan da suke tattare a cikin wannan kissa. Na farko, Annabi Adam shine Abul Bashar, ɗan adam na farko. Balma Adamu shine na farko, da gare shi ne ake cewa ɗan adam, waton mutum. Shine mutum na farko wanda Allah ya fara halitta. Daga nan aka fitar da matar shi daga tsagin jikin shi na hagu. Daga nan suka ci gaba da hayayyafa, kuma duk lokacin da za su haihu aka ce sai su haifi 'ya'ya biyu. Sai haɗa wannan a 'yan biyu ɗin na farko da 'yan biyu na biyu, haka haka suke ta aure a har duniya ta cika. Don haka duk wanda ake ce ma mutum, to Annabi Adam shine uban shi na farko, shine asalin shi. Bayan wannan, Annabi Adam, Allah ya yi magana da shi. Allah yana magana da bayan shi, musamman annabawa, ta hanyoyi da dama. Ko dai Allah ya aiko ma annabi a mafarki, kamar da muka gani irin mafarkin Annabi Yusuf, irin mafarkin Annabi Ibrahim lokacin da ya mafarki wa ɗan shi cewa yana yanka shi. Wannan shine a ru'ya. Ko kuma ilhami. Ilhami shine a farke mutum ya ji cewa, a annabi ya ji cewa Allah ya datar da shi da abin da ke zama daidai, a mashi ilhami direct. Na uku, ko kuma a gefen mala'ika, Allah ya aiko mala'ika da saƙo ya zo zuwa gare shi. Na huɗu kuma Allah ya mashi magana take, kamar irin abin da yake faruwa da Annabi Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa takalima. To duk wa'annan hanyoyi ne. Haka a nan cikin wannan hadisi ba gaya mana cewa ga yadda annabin Allah Allah yake magana yayi da shi ba, amma dai Allah ya gaya mana abin da ya faru. To Annabi Adamu shine mutum na farko. Bayan wannan, har wa yau mun ga irin yadda aka nuna ma Annabi Dawud, Annabi Adam sai ya ga Annabi Dawud daga nesa. Malamai suka ce ashe soyayya da Allah haɗa jininka da wani natural ne, ɗabi'iyya ne, ga ɗabi'a yake. Wani zaka ji direct Allah ya sawo maka son shi, Allah shi ya san dalilin da ya sa maka son shi, jininka ya haɗu. Kuma ɗabi'a abin da ya zama ya yi daidai, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in ɗabi'unku sun zo daidai sai ya zama ku samu natsuwa da juna. Don haka yana ganin Annabi Dawud ya ji cewa yana son shi, jininsu ya haɗu, kamar da Malam Bahaushe yake cewa. Don haka har yake ganin cewa wannan suna da nisa, zamaninsu yana da nisa ƙwarar gaske, tunda Allah ya gaya mashi a ƙarshen zamani zai zo Annabi Dawud. Don haka ba zai tarar da shi ba, amma dai ga kyauta ya aika mashi, shine kyautar shekaru, ya ba shi har shekara 40 a cikin shekarun shi. Don haka kai ɗan adam, idan ka ga mutum Allah ya haɗa ka da jininku, ya haɗa, Allah ya haɗa jininku tare da shi, Kada ka kama ture shi kana mashi walaƙanci. Ai shi Allah maɗaukakin sarki ya san hikimar da yasa ya haɗa jininku. Don haka ba da Allah haɗa jininku ba, ya je mutum ya je yana son ka, ka kama mashi walaƙanci. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo wajen shi yake ce ma a Annabi, yake cewa kaga wannan sahabi yake ce ma Annabi, ya Rasulullah, wancan mutumin ina son shi. Ce kana son shi? Ya ce eh. To ka gaya mashi? Ya ce a'a. Ya ce ka je ka gaya mashi. Ba haka yana cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka ji kana son mutum so na Allah na tsakanin da Allah, ba so da yana abin hannun shi ba ko don wani abu, ka gaya mashi. Dan shi ne a cikin sunna in mutum ya ce maka yana son ka, sai ka ce ahabbaka Allahu, Allah ya so ka wanda saboda shi ka so ne. Wannan shi ne. Amma wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu cika raya ta ba. Ba ila ko dan al'ada ta malam Bahaushe, yana jin nauyi, yana jin kunya. Don haka mu ci gaba da raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da duk abubuwan da muka ce. A yin haka, kamar da muka ce, kada mutum in Allah haɗa jininku ya zama kana kore shi, kai ma yana yawa Allah ya jarabce ka da wani wanda kana son zama da shi, kana son mu'amala da shi, shi ma ya zama kama tudinu tudan, kamar da kai kai ma za a yi maka. Ɗan uwa musulmi, har wa yau a cikin wannan kissa za mu iya fahimtar cewa Annabi Adam ashe duka gaba ɗaya zuri'ar shi ya gansu, ya ga zuri'ar shi gaba ɗaya, kuma a matsayinsu na ɗan adam Allah ya nuna mashi su. Dan saboda ya gani ma Annabi Dawud tsakanin idanun shi yana walƙiya, har ya ce waye ne wannan? Haka kun ga wannan shi ke lalata irin tunani da wasu suke yi na da ake ce ma Darwin, nazariya ta Darwin na cewa ɗan adam wai biri ne, daga nan ya ta ci gaba har ya zamo ɗan adam. Wannan musulunci da daɗewa, shekaru da dama annabin rahama ya gaya mana kafin ma ilimin zamani ya zo ya tabbatar da cewa waccan magana, wancan tunani, wancan ilimi ba gaskiya ba ne. Musulunci ya gaya mu shekara 1400 da yan kai na cewa me? Na cewa lalle ɗan adam ainihin shi yadda Allah halicce shi haka Allah halicce shi. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lokacin da Allah ya halicce shi, ya halicce shi ta ɗan adam akan surar shi, ala surati, da cewa akwai fasarori da dama akai, amma akan surar shi, waton bai taba zama biri ba ko wata halitta, kamar da muka ga ɗan adam tsayayye Allah ya halicce shi da ƙafafu biyu da kyau da haka a kuma zira'i 60. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan hadisin ma shi ma yana tabbatar mana cewa lalle Adamu Allah halicce shi akan surar nan da muke gani ta ɗan adam, babu wani canji gare ta. In ma canji ne, sai canji watakila na girma da tsawo, kamar da za mu zo bayani zai zo daga baya insha Allah. ‘Yan uwa, za mu dakata a nan, mu je mu ɗan huta, in mun dawo za mu ƙarasa kissan mu insha Allah. Sai a jirace mu insha Allah. Jama'a, barkamu da sake saduwa da sake dawowa bayan jin kissar Annabi Adam da kuma Annabi Dawud alaihi salam, da Annabi Adam ya ƙara ma Annabi Dawud shekara 40 a cikin shekarun shi. Wanda ne Annabi Dawud? Annabi Dawud shi ne wanda muka ji a cikin Alƙur'ani Allah gaya mana cewa ya ba shi mulki, ya ba shi kuma iya sana'a, a musamman sana'a ta a ƙira, wa alanna lahul hadid. Allah ya tausasa mashi ya iya watan sarrafa ƙarfe duk yadda yake so. Annabi Dawud shi ne uba ga Annabi Suleiman. Annabi Suleiman wanda Allah ya hore ma aljannu da dama. Don haka Annabi Dawud yana cikin manya-manyan annabawan Allah. Don haka an ƙara mashi shekara 40 a cikin shekarun Annabi Adam, kamar da Annabi Adam ya nemi a yi mashi kuma Allah ya yi mashi. Mun ji musun da ya yi. Ashe muka ce musu, Allah ya ce Adamu ya yi musu na cewa bai haka ba, ya manta, ya manta. Ɗabi'a ta ɗan adam shine mantuwa. Wannan mantuwar da muke gani jama'a, Tana iya zama rahama, tana iya zama kuma azaba. Ɗabi'a ta ɗan adam, in ya zama mutum ya yi amfani da ita yadda ɗabi'ar take, bai rafashe ba, bai wuce gona da iri ba akan wannan ɗabi'a, to ba abin zargi ba ne. Kamar yanzu mata, cikin ɗabi'a su akwai mantuwa da namiji. To wannan mantuwar da suke yi, malamai suka ce jinƙayi ne. Da mata ba su mantawa, da kuma an samu matsala. Don haka a cikin mantuwar tasu ma rahama ce. Haka shi ma ɗan adam, mantuwan ma da Allah ya samu shi a cikin ɗabi'ar shi, cikin halittar shi, rahama ce. Yanzu jama'a, da ba za a ɗan adam bai manta baƙin ciki ba, a ce duka baƙin ciki ya ta taruwa, ya ta accumulating, yana ta taruwa, da baƙin cikin shekara 10 suka wuce, da na shekara 20, da na bana, da na bara, duka suna nan cikin zuciyarka. A ina mutum ba zai iya rayuwa ba. Nan da daɗewa hawan jini da duk wata rashin lafiya da ma baka taɓa ji ba za ta taso ta halaka mutum. Dan mutum zai iya rasuwa shekara 10, bala'i ya auku shekara 3 da suka wuce, bara wani bala'i ya faru. Duka rahama ta mantuwa, sai mutum ya manta. Idan ya manta, sai zama ya samu lafiya, ya samu natsuwa, ya samu karsashi, ya ci gaba da ayyukan shi. Da ba a mantuwa fa, inda ba a mantuwa mana ya ci mu, sai zama mutum baƙin ciki da damuwa ya hana shi ya yi ko da aikin shi da ibada da sauran abubuwa. Da idan mutum baya cikin natsuwa, yana cikin baƙin ciki, ya shiga wani yanayi. Don haka a taƙaice dai jama'a, mantuwa a matsayin kanta halitta ce kuma rahama ce, amma fa kamar da muka ce, idan mutum bai biye ma wannan halitta ba. Allah ya halicce ka mai mantuwa, ya za ka iya developing ɗin ya zama ka rage mantuwa? Sai ka tashi ka yi ƙoƙari. In ka yi ƙoƙari, sai Allah ya taimake ka. Duka halittar da kake da ita, baka da ƙoƙari sosai, idan ka yi ƙoƙari, ka sa ka yi naci, sai Allah ya taimake ka. Baka cewa ai ni haka nake, ba haka ba. Lalle haka kake, haka Allah ya halicce ka, amma kuma akwai ƙoƙarin da za ka yi. Na shi ne malamai ma na ilmin nafs suke cewa, malamai na sanin halayya ta ɗan adam suke cewa, shin da wanda Allah ya halitta ɗabi'iyyan naturally mai ƙoƙari, da wanda kuma baya da ƙoƙari sosai amma shi fa ɗan naci ne, wani ya fi? A ƙarshe dai suka ce ɗan nacin ya fi. Saboda me? Shi mai ƙoƙari zai rafa shi akan cewa shi da ya duba littafi zai iya ganewa, zai abin nan, ƙoƙarin shi zai amfane shi. Shi kuma wancan ya san cewa lallai ƙoƙarin ba zai yi ba, don haka baya da ƙoƙari, tun daga nesa sai ya fara tattali. Aka ce mai zurfin ido tun daga nesa yake fara kuka. Saboda haka ya kamata yan uwa, ɗabi'ar da Allah halicce ka da ita, kada ka rafa shi, kai iyakacin ƙoƙarinka. In ka yi ƙoƙarinka, saura Allah zai cikata maka. Kamar da muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce tun lokacin da ya yi rabo tsakanin matashi, wani abu aka zo na rabo, sai ya raba, ya ce, ya Allah, ga abin da nake iyawa, shine ƙoƙari na, an raba in yi adalci, kowace in bata daidai wa daida, amma ya Allah, kada ka riƙe ni da abin da bani da iko a kai. Don haka ka yi iyakacin ƙoƙarinka, sai Allah ya taimake ka kan saura. Haka ba yau cikin wannan kissa ta Adamu da annabin Allah Annabi Dawuda, nan malamai suka ce sai ka duba cewa ashe shi ɗan kirki, mutumin kirki, a halitta ɗabi'iyyan wannan abin yana bin jini. Saboda mi? Tun daga nan Annabi Adamu ya ga cewa lalle mutumin kirki ne, don haka ya je yana son shi. Don haka idan kai ka tashi, duk wani aiki da za ka yi, idan aboki za ka nema, ka nemi mutumin kirki. Idan abokin sana'a za ka nema, ka nemi mutumin kirki. Mata za ka nema, ka nemi matar kirki. Miji za ki nema, ki nemi mutumin kirki. Saboda me? Saboda ɗabi'a tana naso. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, lallai aboki yana da tasiri akan aboki. Hausa ma suna cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. Aka ce kuma anil mar'i la tas'al fi fas'al an qarini. Ga mutum, in kana son ka san halin mutum, kada ka tambaye shi, kada ka tambaye abin nan, je ka nemi da wane yake kawance, su wane abokanan shi, su wane abokan tafiyar shi. To daga nan zaka gano cewa wannan mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. Haka wannan kissa tana nuna mana sosai sosai cewa mutumin kirki shine abin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu zama a koda yaushe suna tare da mu. Haka yau jama'a, cikin wannan kissa muna iya fahimtar cewa lallai a dukkan halitta ta ɗan adam Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawahu yumajjisani aw yuhawidani aw yunasirani. Dukkan ɗan adam ana halitta su akan me? Akan fitira ta addinin musulunci, fitira salimiya, a waton ɗabi'a ta ƙwarai, ɗabi'a ta musulunci. Sai dai inda ake samun matsala, iyayen shi ne suke me? Suke a yahudantar da shi, su mai da shi ba yahude, ko kuma su mai da shi ba nasare, ko kuma su mai da shi ba majushi. Don haka ashe shi ɗan adam a iyaye, environment shi ke tasiri a kan shi. Don haka kun ga dai duka an nuna ma Annabi Adamu 'ya'yan shi dukkansu ɗaya bayan ɗaya, kuma kowane aka ce hasken shi yana walƙiya a idanun shi. Shine ya nuna cewa duka mutanen kirki ne. Sai dai daga baya a yanayi ɗabi'a da yanayi na wuri ya zo da irin orientation da tarbiyya da mutum ya samu, sai ta zo ta lalata mutum, a ya zama an samu mutumin da ba na ƙwarai ba. Annabi Adamu da Annabi Dawud. Annabi Adamu da Annabi Dawud, shi Annabi Adamu yana da shekaru da yawa. Don haka a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duka tun lokacin da Allah halicci Annabi Adamu, daga nan kuma aka zo shekaru suna ragewa, ana ragewa, ana ragewa. Yanzu al'ummomin da suka gabace mu dangane da halitta ta girma ta jiki da kuma shekaru, sai ya zama sun fi al'ummomin da suke bayansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, a waton wannan al'umma tamu, a ko kuma shekarun al'ummata shekaru 60 ne 70, 60 ko 70, ‘yan kaɗan suke wuce 70. Kaji an ce mutum ya shekara 80, mutum ya shekara 90, in ya yi 100 ya zama abin labari, a kawo a gidan rediyo, gidan TV ana magana. A can da shekara 100 ba komai ba ne. Mu duba shekarun Annabi Nuhu, shekarun shi kawai na da'awa, shekara da'awar shi ta farko shekara 950. Kada ku manta, kafin a aiko shi sai da akalla ya shekara 40, sai da shekara 40. Ga shekara 950, shekara 1000 babu shekara 50. Kun ga shekara 940. Don haka bayan wannan shekara 990, dubu babu goma kenan. Sannan bayan an halakar da al'ummar shi, shekara nawa ya yi kafin Allah ya karɓi rayuwar shi? Don haka a can da shekaru 60 ba komai ba ne. Na shi ne ma Annabi Adamu ya ɗauki shekara 40 da yake gani ba komai ba cikin shekarun shi, ya ba ɗan shi cikin zuri'ar shi Annabi Dawud. Allah ya san dalilin da sa yake haka. Al'ummomin da suke gabata su suna da yawan shekaru, suna da girma. Mu duba irin Adawa da Samudawa, irin girman jiki da Allah ya ba su, da girman gaba, da girma na gidaje, ka duba. Amma mu fa al'umman zira'i nawa ne ɗan adam wani al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amma duk da haka kada mu yanke ƙauna, kada mu abin nan. Ga albishir, mu ne al'umma ta ƙarshe, kuma mu ne ba mu da yawan shekaru, amma aikin mu yana ninkaya, yana ana riɓanya mana aikin mu. Duk wanda ya aiki ɗaya ga wannan al'umma sai a riɓanya mishi tashin farko, sai a riɓanya mishi lada 10. Daga lada 10 sai a riɓanya mishi zuwa 700, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Daga nan wallahu yudha'ifu liman yasha'u, sai Allah ya ninninka ya riɓanya ga wanda ya so, gwargwadon ikhlasi na mutum, tsarkake niyya ga aikin da kai, gwargwadon imaninka, da wasu kuma abubuwa da Allah maɗaukakin sarki ke nunawa, ke dubawa wajen sakan kama mutum da aiki. Don haka mu ne waɗanda ba mu da shekaru, amma an sanya ibadunmu riɓanya su yadda ake multiplying ɗinsu ya fi na sauran al'ummomi da suka gabace mu. Don haka su wancan al'ummomi suna aiki, suna da shekaru, suna da lokaci, amma wannan al'umma tamu ba su da lokaci. ‘Yan uwa, kissar Annabi Adam da ɗan shi, jikan shi cikin zuriyar shi, Annabi Dawud alaihi salam. Mun ga cewa lokacin da Allah halicce shi ya shafi bayan shi. Wannan sai ya nuna ƙudura ta Allah maɗaukakin sarki da iko na Allah da siffa ta Allah. Allah yana yin abin da ya so kuma lokacin da ya so. Wannan shi ya tabbatar da siffofi na Allah, na cewa Allah yana Shafa yana aiki lokacin da ya so. Wannan kada shi ja mu cewa mutum ya yi tawilin sunayen Allah ya ce ba haka ake nufi ba, ga yadda ake nufi. Allah shi ya san kanshi fiye da kowa, annabin shi kuma da fi sanin shi fiye da mu, shi ya faɗa mana wannan. Don haka tawili ba namu ba ne. Sai dai ko da wata siffa ta zo ta Allah cewa Allah yana ji, yana gani, yana magana, yana sauran ayyuka, kada mu ɗauka jin Allah ko ganin Allah irin namu ne. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah bai yi kama da komi ba, kuma mai ji ne mai gani. Don haka a wannan kissa muna ganin ɗaya daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin Sarki na wannan shafa. Ɗan uwa, kissar Annabi Adam da Annabi Dawud alaihi salam da kuma sauran zuriyar shi. A nan har yau wannan kissa muna iya fahimtar cewa wanda za a halitta tun daga Annabi Adamu har mutum na ƙarshe a duniya, Allah ya san da shi, ya ƙaddaro da shi, suna nan a cikin Lauhul Mahfuz da lokacin da za su mutu. Don haka mutuwa za ta zo duk dubararka. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa duk inda mutane suke, lalle mutuwa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko da mutum yana cikin benaye masu tsawo, idan lokaci ya yi, idan ajali ya zo, babu makawa mutuwa za ta zo ma mutum. Haka jama'a, kaɗan daga cikin darussa na wannan kissa ta Annabi Adam da Annabi Dawud alaihi salam. Fatar mun kiyaye darussan da suke ciki, kuma muna iya ma fitar da wasu darussa daga cikin wannan kissar. Fatar Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Sai mun haɗu kissa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.